Good day to you everyone and welcome to BSJ Online English class. Kada ku manta, ku danna mana subscribe domin samun dukkan bidiyon da muka ɗora. So a yau, a wannan darasin za mu tattauna ne akan learning to read in English. Learning to read in English. A kalmar mu ta farko ita ce lunch. Lunch. U ɗin nan, abin da za a lura, ana furta ta ne da a. Sai mu ce lunch. So kalmar lunch tana nufin abincin rana. Misali a cikin jimla: I will eat my lunch later. I will eat my lunch later. Ma'ana zan ci abincin rana na da safe, okay, anjima. Zan ci abincin rana na anjima. So kada a ce launch. Idan ka ce launch, kana nufin launch. Ita ce launch da O kenan. Ita kuma tana nufin a ƙaddamar da wani abu da aka yi shi sabo, misali kamar littafi ko wani kaya. A tara mutane sai a ƙaddamar da shi. Misali a cikin jimla: He will launch his new books tomorrow. He will launch his new books tomorrow. Ma'ana zai ƙaddamar da sababbin littattafansa gobe. Number two, luck. Luck. Okay, tana nufin sa'a. I wish you good luck. I wish you good luck. Ina maka fatan sa'a. To kada a ce lock. Idan ka ce lock, kana nufin lock. Okay, ita ce ta kulle kamar ƙofa ko wani abu, ƙila da kwaɗo ko wani abu. Misali idan na ce lock the door before you leave. Ma'ana ka kulle ƙofar ƙila da kwaɗo kafin ka tafi. So number three, kalmar ta gaba ita ce must. Must. Okay, tana nufin dole. You must go now. You must go now. Dole ka tafi yanzu. To ita ma kada a ce most, saboda idan ka ce most kana nufin yawanci. A yawanci. Kamar ce most students are lazy. Yawancin ɗalibai malalata ne. So number four, much. Much. Okay, tana nufin ana amfani da ita domin a nuna adadi mai yawa, musamman ga abin da yake ba ya ƙirga shi. Misali a cikin jimla: Thank you very much. Thank you very much. Na gode sosai sosai. Okay, ita ma kada a ce much. U ɗin a ce. Sai kalmarmu number five, but. But. Amma. I will go but not now. I will go ma'ana zan tafi, but not now. Amma ba yanzu ba. Ita ma kada a ce boat. Okay, in ka ce boat ƙila ma yana kama da na jirgin ruwa. Okay, duk da wancan akwai gliding a sai za ka ce boat. Okay, so suna da bambanci. In na ce misali I will buy a boat. Zan sayi jirgin ruwa. So number six, kalmar ta number six, sun. Sun. Okay, ta rana. He is standing in the sun. He is standing in the sun. Yana tsaye a rana. Okay, akwai son ta ɗa kenan. Ita ma tana nufin tana da furucin sun.
Duk furucinsu ɗaya. Okay? A wurin jimla ne za a iya bambancewa na sun, na rana ko kuma na ɗa kenan. A nan ka ga da muka ce he is standing in the sun. To, za mu yi ba su misali kuma da na ɗa. Idan na ce misali I have a son, kaga a nan ina da ɗa za a ce, ba za a ce ina da rana ba. So number seven, shut. Shut na kulle. Okay, wani abu da yake ana iya kulle shi. Misali a cikin jimla, do not shut the door. Do not shut the door. Kar ka kulle ƙofan. Okay, da ita ake amfani ma a ce shut your mouth, ma'ana rufe bakinka. To kada a ce mata shot. Idan ka ce shot, wata kalman kake nufi daban, ma'ana ita ce past tense na shoot. An riga an yi harbi kenan. Idan muka ce a cikin jimla he will shoot the man, zai harbi mutumin. Idan ya riga ya harbe shi kuma sai mu ce he shot the man, ya harbi mutumin. So kalmar ta gaba number eight ita ce gun. Gun ma'ana bindiga. Misali a cikin jimla, he has a gun. He has a gun ma'ana yana da bindiga. Ita ma kada mu ji mun ce gone. Idan ka ce gone, ma'ana past participle ne na kalmar go. Okay? In an yi aikin ba jimawa sai a yi amfani da gone. Okay? Misali in ce he has gone, ma'ana ya tafi ba jimawa. Sannan number eight, kalmar ta gaba ita ce cut. Cut. Okay? Na yanka. Misali a cikin jimla, cut the bread please. Cut the bread please. Yanka biredin don Allah. Okay? Kada a ce mata cut, saboda idan ka ce cot kana nufin gadon jarirai. Misali a cikin jimla, I like the cot of the baby. I like the cot of the baby. Ina son gadon jaririn. Okay? To kalmar mu ta gaba number nine ita ce cup. Cup ma'ana ta kofi. I like the cup. I like the cup. Ina son kofin. Ita ma kada mu ji mun ce cop, saboda idan ka ce cop wata kalmar ce daban, tana nufin ɗan sanda. Amma akan yi amfani da ita ne a yanayi ƙila na rashin girmamawa, ana so a ce wa mutum policeman sai a ce masa cop, musamman a America. Misali idan muka ce, maimakon mu ce he is a policeman, shi ɗan sanda ne, za mu iya cewa he is a cop, ma'ana shi ɗan sanda ne. Sai kalmar mu ta ƙarshe ita ce dust. Dust ma'ana na ƙura. Okay? Misali a cikin jimla, don't sit here, there is dust. Okay? There is dust ma'ana akwai ƙura. So ita ma kada mu ce mata dust. Mai sauraro, abin da za mu fahimta a karatunmu na yau shine ma'ana U takan zo a A a Turanci kenan. To kada mu manta mu danna ƙararrawa, subscribe kenan, domin ganin dukkan bidiyon da muka ɗora. Thank you so much for listening and see you next time. I'm always yours, Bashir Shu'aibu Jammaji.